Masu kallo, za ku gan mu tare da Autan Mamman. Na san masu kallo, jiya Talata wanda ya daidai da 23 ga watan 7 shekara ta 2024, kun tsammaci damban Autan Mamman tare da Garkuwan Cindo. To amma da kuka biyo mu a tashoshinmu na YouTube, sai kuka ga Autan Mamman bai damban nan ba, amma sai kuka ga wani alheri ya biyo shi. To yanzu za ku biyo mu, gani ga Musbahu Kano, ni Aliyu Muhammad, ga kuma Autan Mamman a tsakiyar mu. Yanzu mun je za dai Musbahu Kano, me za ka ce tukunna?
To masu kallon mu, gani ga Autan Mamman, ga Aliyu Muhammad, wanda a yau muka je cikar cikar wannan alƙawari wanda kuka je an yi wa Autan Mamman, kuma ba abin da za mu ce, alhamdulillah, mun je wannan alƙawari ya kuma tabbata ya cika da aka yi wa Autan Mamman na wannan kyautar babban mota da aka yi masa Sharon, wanda Allah da ba da daɗewa ba duk za ku ganta, za mu kawo muku ita ku gani a wannan lokaci. To Auta, gashi mun je an tabbatar da wannan, me za ka ce wa al'umma na faɗin duniya ga baki ɗaya da masoyanka?
To da fara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a na duniya ga baki ɗaya, masoyanmu na ko'ina da ko'ina, muna muku fatan alheri. To wannan abin da ya karuwar da ya same ni, a tattaya ni da addu'a, a tattaya mu da addu'a, ba abin da zan ce sai godiya da ƙara gode ma Ubangiji. Duk da dai wannan sana'a harkar damben da nake, kowa dai duk wanda ya sani dai a cikin ta ya sani. Kuma har na zo na samu lalura dai ta rauni a cikin ta, na je in juri. To ka san rayuwa, yan adam sun ce mahaƙurci mawadaci ne.
Gaskiya ne.
To haƙurin da na yi kuma Allah ya zama min alheri a ciki, kuma Allah ya sa a cikin nan Allah Ubangiji zai ƙara bani wata ɗaukaka dai da Allah. To na gode, na gode ma Ubangiji, Allah Ubangiji ya ƙara rufa mana asiri.
To Auta, da yawa jin haka wasu za su ce ko Auta shikenan ya rabu da dambe, kuma mun san Auta in Allah da shiri zai yi, musamman yanzu ma za a fara yaƙi.
Wasu suna ganin musu bawo ita wannan harka ta dambe tun da Autan Mamman ya bi titi. Ai bara mu ji daga bakin sa tukunna.
Eh, bara mu ji daga bakin sa.
Saboda an ce ana ganin zai hau titi. Yanzu ana ganin cewa maza za su aje yaki. To Autan Mamman, maza za su aje yaki ko kuma dai?
To da farko dai fara tuɓewar da na yi har damben mu da Shagon Auren Tunga, mutane sun ga cewa na dawo dambe. Tuɓewar ma da na yi za mu yi dambe da Garkocin da kowa dai ya san cewa na dawo dambe. To kuma da abin da zan yi ni sai mahaifiyata ta sani. Gaskiya na tambaye ma na umarci mahaifiyata shawara. Ta bani shawara, ta bani haɗin kai 100% in yi wasa. To kuma gashi an zo an bani wannan alƙawarin motar da aka mun. Allah Ubangiji ya sa a cikin damben da za mu yi da Garkocin da kuma Allah ya hore mun ya kawo mu.
Allah ya maka wani arziki mai na musamman.
Wannan kyautar na gode ma Allah sosai. To wasa kuma inda mahaifiya ta riga ta ƙara bani haɗin kai cewa in Ba abin da zai hana dambe, ko ina kan titi ma in ta kama zan faka mota a yaƙin an wucewa ta.
A yi wasa. Yanzu aka fara. Gaskiya ne Auta.
Kaga in na sheke kawai mota zan ja in ƙara gaba.
Eh, in ka a wai ka sheke mutum?
A to kuma kai da ka san na saba, an Allah ya yarda dambe za a ci gaba. Dan mahaifiya ta ce a yi, za a yi kuma.
Gaskiya ne.
Yanzu a gaban ma'auta ka kira tsohuwa, a gaban manya, gaban ɗan liti, gaban shi wannan masoyinka da ya baka kyautar mota. A gaban ta tsohuwa ta ce, "Auta, Allah ya maka albarka." Kuma mun yadda Auta ka je ka ci gaba, na yadda ka je ka ci gaba da damban nan. Allah sa albarka. To masoya, kar ku ɗauka fa wai dan an ba Auta mota wai Auta ya aje tari kenan. A gaban Auta ya kira tsohuwa.
Wajen dama wayanda yake cima na bar dambe, na bar dambe, wasu ma yana faɗa musu da baki na cewa na bar dambe. To ba san abin da ke cikin zuciyata ba. Ka san dan adam an ce yana da gururruka da yawa. To kuma a cikin masu gidajen na akwai wanda sun yi mun irin wannan alƙawalin mota sosai saboda in ba harkar damben.
Allah bai kawo ba.
To kuma Allah bai zamani su za su bani ba. Sai gashi kuma Allah ya kawo ni Kano. Dama Kano kuma gari na ne, dan Kano ne. To kuma Allah ya hore mun a nan aka ban.
Haka ne. To misali Auta, na san kamar yadda aka san Auta da dambe, kuma an ga Auta an masa kyautar mota, motan ma ba wai ta shiga ba, mota ta bin hanya. To Auta shi zai bi hanya nan da kansa ko kuma dai Auta yaro zai dora? Wasu na cewa ba su ganin Auta a cikin mota ba.
To gaskiya ne ba taba ganin ina jan mota ba, amma dai an taba ganin ina jan ƙarfe dai na hawa. To duk yanda ta kwama Ba wai.
Kuma samu ya fi iyawa.
In ta kama na gaya ma ko ina jan mota aka ce ga damben nan, zan faka mota a yi yaƙi an sheke shan ƙara Ƙara a to tun sana'a goma ya maganin mai gasa.
Ka sheƙe,
Za a yi Wannan mota kuma Allah ya sa zan samu yaro, ko da yake ba a ma rasawa, akwai yara.
Gaskiya ne.
Akwai yara.
Sai dai na amana dai ne yake da wuya.
Eh, a samu na amana wanda zai hau kwaltar.
Eh, to in an samu na amana za a bashi ya je shi ma ya nemi abinci, shi ma ya kawo mamun.
Nan kuma kai kana shiƙa.
Eh, ni kuma nan ina shiga ba wai kaga na haɗa biyu.
To kenan Musbahu, in na fahimci auta, kai ma in ka fahimci auta.
Mm.
Auta sana'a biyu ce maganin mai gasa.
Gaskiya ne.
Ko ga tuƙi ga kuma damba, daman shiƙa daman aikin auta ce.
Eh. Ga shiƙa. Eh.
Kuma shiƙan nan
Gaskiya ne.
Yawwa.
tsohuwa yanzu ta aminta.
Ta aminta ai.
Kamar yadda da mutane suke ta a tsohuwa ce ta hana auta dambe.
Dama kuma ka sani Musbahu, akwai waɗanda dan ina ta jin hirarraki sosai ma, kai ma yana jin fira ana ta yi da kai, wasu ma suna ta fira da kai birnin Kebbi, wasu tsofaffin yan damba ne, wasu kuma tsofaffin yawwa.
Eh. Mm. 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 Dan kallo.
Wai suna cewa, wasu na cewa gurin maɗa ne suka yi min wani asiri, wai suka wani rimin.
Mm.
Ba abin da za a iya mun sai abin da Allah ya mun.
Gaskiya ne.
Duk abin da kaga ya faru da ni game da wannan harkar damben, to fa daga Ubangiji ne,
Mm.
Gaskiya ne.
ba daga ɗan adam ba.
Mm.
Denawar damben ma da na yi, Allah ne ya sa mun cirewar damben a raina, na cire ta, ba wai wani ba.
Mm. Mm.
Kuma haka dawowar damben, Allah ne ya sa mun dawowar damben a raina, ba wai wani ba, da kuma umarnin mahaifiyata.
Gaskiya ne.
Wallahi ba wanda zai iya mun komai game da wannan harkar sai dai Ubangiji. Duk abin da aka ga ya faru da ni, to kawai daga Allah ne.
Wai batun mutane hankalinsa yadda ya tashi kowa yana hannun auta bai warke ba, hannun auta bai warke ba.
Hannun auta bai warke ba gaskiya wannan ma.
Hannu bai warke ba, mutum ya bani aron haɓa shi in ɗan buga ya gani.
Ka dan buga.
Eh.
To kuma
Wai an ga auta, an ga dambanka da shagon Audun
Hannun ya riga ya warke, ba abin da ya yi.
Eh,
Tunga. An ga dambanka da shagon Audun Tunga, an ga har rauni ka kai shagon Audun Tunga injuri. To wai ana ga wai a hannun auta, to ana ganin cewa
a hannun kuma.
Ka bari shi wannan damben ban samu ba ne. Dan ka san kuma na ɗan daɗe ban yi damben ba, kuma gashi bana training ɗin kwana 2, amma fa na fara.
Eh. Eh. Gaskiya ne. Ka fara yanzu.
Eh.
Za a yi yaƙin.
Aha, ba yaƙi kan ai za a ka bari kawai da na fara bugewa ka fara lissafi.
Yanzu auta na fahimci ka za a da training kenan.
A fara lissafi?
Ai da ka ga na fara kisa ɗaya kawai ka fara lissafi.
A fara lissafawa.
Ha ba ina.
Wani ko biro da takarda kenan.
Eh.
Hankalin su dai ya ƙara dawowa tashin da ya yi kwanaki.
Eh.
Amma dai a ɗan yi haƙuri.
To Ali Muhammad, kusan ƙarshe me zaka ce mana?
Eh, Musubawu, eh. To mai Musbahu, shi dai auta na san kamar yadda na gaya maka a sharhin wasanni, mu mun san auta masheki ne kamar yadda sunan nasa yake masheki.
Eh. Eh.
To auta gashi kuma yawa mutane alƙawarta zai da ci gaba da wannan shiƙa.
Shiƙa. Eh.
Eh, ni dai Musbahu, mu dai mu ne masu ɗauka mu ɗora duniya ta gani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To mu fatan mu da auta, wannan alheri da aka bashi, Allah ya sa albarka, Allah ya sa a riƙe lafiya, kuma Allah ya sa a samu masu amana su riƙe.
Gaskiya ne.
Eh, kuma Allah ya tsare. Kuma sannan abu na biyu shine wannan shiƙa in an kamar yadda da yawa ya alƙawar da mun ana sana'a biyu ce maganin mai gasa.
Eh.
Ga shiƙa za a dawo, ga kuma damban, ga kuma tuƙi kai.
Ga kuma damban. Gaskiya ne. Ga
To da haka za mu ce auta Allah bara sa'a, Allah ya ba da nasara kuma akan sana'ar da aka dawo.
Na ina ma masoya na duniya godiya karakata daga ɓangaren can arewa gudun haƙuri ma daidai, ina musu godiya kowa da kowa, da kuma babban
To a ƙarshe to muna sai da shaddodi, muna sai da maganin sanyi.
ba
To na To eh.
saurara, akwai sauran godiya. Don duk a faɗin duniyar dan ciyaman dai na gidan dambe, babban wanda dai ya mun abin alheri irin ɗan lit gaskiya, saboda ya mun shine wannan motan ma da aka min alƙawali sila shi ne, kuma na gode mai, na gode mai.
Eh. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Allah Ubangiji ya ƙara barin zumunci tsakanina da shi.
Amin amin.
Allah ya ƙara barin zaman tare.
Gaskiya ne.
Yanzu auta ba mutum da kai dan kai ba magana barin Kano kenan.
A magana barin Kano ai babu. Yadda kana ganin
An zo ta bakin tsohuwa ta bakin
ma tsohuwa ranar ta ko ta dawo, ai ka san ba magana barin Kano.
Ta ce za Kano, gaskiya ne. Eh.
Yaƙi yana nan Kano, duk wani wanda yake jin yana neman fansa to ya zo Kano, za
Ya eh, ya zo
Eh.
a bashi.
Kano za a ba shi, gaskiya ne.
To auta muna godiya da wannan
Yawwa.
Auta a ƙarshe me zaka ce?
lokaci.
To ba abin da zan ce sai godiya ga Ubangiji.
Shadda.
Sannan muna da shaddodi, muna da maganin sanyi, yawwa, muna da maganin basir, shadda, tamfa kala kala muna saidawa.
Eh, da maganin sanyi, gaskiya ne. Eh. Eh, ba lesi, eh, gaskiya ne.
Sai yasa na ce muku sana'a goma maganin mai gasa ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Sannan muna da kuli-kuli kuma akwai gurasa ta Kano.
Akwai kuli-kuli, Aliyu ya ce kuli-kuli.
Kuwa eh, Alhaji Kame, ga Alhaji Kame, ka san Alhaji Kame ya kare yin magana.
To masu kallon mu ku ci gaba da biyo mu.
Ya ce kuli kuli yana nan zai kare
Akwai
Eh,
kuma da shi.
gurasa ta Kano.
akwai gurasa ta Kano, eh, ko
Eh.
Ha
kuke so kai har mata idan tana so.
Eh.
ha.
Mai hankali za mu yi ma bincike, ka zo ka neme mu in Allah ya so da za mu baka mata.
Eh, da nan ba eh.
In Allah da sai mu ma bincike ta gari, in Allah da ka neme ni. Inda kana son mata a Kano za mu baka mata mai hankali, mai karatu, mai nutsuwa, in Allah ya da ka neme mu.
Ha
Yauwa, kai ma kuma ba kai ka ji mun ce za mu baka mata, kai ma za mu je mu yi bincike a kanka in ka zo nema in Allah ya
Lallai
Kware ko ka san yan jarida akwai
yarda.
saboda.
bincike.
So mu ne ma fatan alkhairi.